ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ni ma sai in ji kamar ba ta yi, sai in ji kamar ba ta yi, tana yi wato. To, na'am. Yau muna 22 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alminnatur Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazmi Tauhid Rabbil Bariyya ta babban malami Ashak Muhammad al-Yutubi. Yau za mu tashi, muna nan kuma cikin babi na bayanin al'imanu bil qada'i wal qadari. Haka ne ko? Muna cikin wannan fasalin. Yau za mu tashi baiti na 611. Haka ne? Wala ta'laman ko anna tawakkulaka la yunafiyal iktisaba fajahada amala. Haka ne? Summa tawakkulu alal asbabi shirkun bi tauhidika lil wahhabi, ihdaruka al asbab aidan naqasu fil aql wal i'rad anha waqasu, in turidan anha qadahta naqala, la tatruk al asbab talqa fadla, وما أصاب العبد لا يخطئه، ما لم يصبه لم يكن يطأه، وما قضى الإله لا مهالا يكون واقعا فلا إهالا. واحتج بالقدر في المصائب لا في المخالفات والمآيب، لا ينسب الشر إلى الله الأحد إلا لخلقه له فلا نكد. ثمرة الإيمان بالقدر أن يعتمد القلب على من له من كذا. Yace wal ta'laman, lalle ka sani, wal ta'laman, lalle ka sani. Wannan nunin taukidi ce, muna ce mata ala khafifa, muna da saqila, muna da khafifa. Wala ta'lamanna, in ka gana ma zaka iya faɗar haka. Wala ta'laman da ya halatta. Lalle ka sani anna tawakkulaka, dogaranka ga Allah, la yunafi al-iktisaba, baya kore tsororta, baya kore nema. An gane? Dogaro da Allah baya kore nema. Ka dogara da Allah kuma maganganun zazzabe mai zafin nema ya zazzabe ka fita a ce wani bai dogara da Allah ba, a ba shi da alaka. Haka aka ce dama. Dan Allah ana ganewa, ka fita da sassafe mala. Burikal ummati fi bukuriha, an ji Annabi. Allahumma ja'almi, in ji Annabi, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Annabi ya ce Allah ka yi wa sammakon al'umma ta albarka. A garin ga sammako malam, kana son ka samu alheri a rayuwa. An gane? Annabi ya ma addu'a, sai addu'ar wanda ya roto hadisin, tun da ya ji hadisin nan da zazzaɓa yake fita neman abinci, sai da ya fi kowa arziki a garin su. Sahabin Annabi ne Saharu bin Wada'ata. Dan haka dogaro da Allah baya kore nema. So ake ci kai ka dogara da Allah, neman ka yarda fafutukar da kake da ƙoƙarin da kake yi, malam, Allah ne zai baka, ba fafutukar ka ba, ba ƙoƙarin ka ba, amma baya korewa. A ce wani kaga bai dogara da Allah ba, ya fiye zafin nema. Dan Allah ana ganewa? Ba a yi, ba a yi. Allah ne ma ya ce mu nema din. Shi sa ya ce fajahada amala, malam, zage dantse kaji, ka zage dantse wajen nema, amalan wajen nema, zage dantse wajen nema. Neman nan naka ba za a ce ya kore dogaro da Allah ba. Haka Allah ya ce, ya ce ka nema kuma ka dogara da shi. Ka nema ka dogara da nema. Da Allah ana ga bai da alaka. An gane? Ka fita kai fafutukan nema, amma ka yarda Allah ne mai yi, kamar yadda zai gaya ma can kuma baiti na gaba kenan. Summa tawakkulu ala al-asbabi shirkun bi tauhidika lil wahhabi. Summa tawakkulu, sannan kuma dogaro akan sababin. Ba an ce ka fita nema ba, ba kuma ka ɗau sababin ba, to kuma ka dogara akan sababin ne zai baka, ba Allah ba. An gane? To shi kuma wannan shirkun, shirka ne. An gane? Bi tauhidika lil wahhabi, shirka ne wajen kadaita ubangijinka mai baiwa. Ka yi shirka. Ka dogara da Allah ne mai bayarwa, kuma zafin nema.
An gane, ba zafin neman ne yake baka ba, Allah ne mai bayarwa. Don haka sai ka dogara da Allah a wajen shi ne mai bayarwa, amma ba ka dogara da sababin neman ba. Dan ka fita kana nema ka ce to kuma neman ne ya baka, kamar yadda ainihin ƙaru ne ko cewa inna ma utituhu ko ala ilimin indi, wai wayansa ne, dabararsa ne, yana da ilimi ne, shine ya gano hanyoyin da ake ainihin sarrafa kuɗi ko a ƙasa malam kurin sai ya ce a tone waje kaza. Tun tala-tala aka samu wannan ilimin, ce a tone waje kaza gwalagwalai ne, kaji fa, a tone waje kaza gwalagwalai ne, yadda ya fi kowa kuɗi a duniya a wannan lokacin. Eh, kuma aka yi umarni, an gane, da ya ba da zakka ya ba Allah, ya ce to ai ba Allah ne ya bashi ba, ai ƙoƙarinsa ne, ai wayansa ne, to wannan ne haramun. An gane, wa tawakkulu alal asbabi, dogaro akan sababi kuma shirkun, wannan shirka ne. Bi tauhidika lil wahabi, shirka ne ga kadaitawar Ubangijinka. Ya nuna alama baka yadda da Allah baka dogara da Allah ba. A'a, ka yadda akwai sababi kuma ka bi sababin, kuma ka nema, ka tashi ka zage dantse, amma ka yarda kuma baka ka dogara da shi, ka yarda dogaranka ga Allah, Allah ne kuma mai bayarwa. Domin gashi baiti na gaba, ihdaruka al asbaba aidan naqasu, ya ce wofantarwarka shine barinka ga sababi, ka ce kai ba ruwanka da sababi, kai ba za ka nema ba, wannan naqasu tawaya ne a imaninka, tawaya ne kuma fil aqalin, a hankalinka akwai alama ka tabu. Kawai muka ka shiga ɗaki ka kulle ƙofa, wannan nan na sauraron arziki na ne zai zo min, kowa cewa zai mahaukaci ne, ko ba ka ce ma ba. Naqason tawaya ne fil aqalin, a hankali, ka bar nema, ka bar sababi, kai ba ruwanka da sababi, naqason tawaya ne fil aqalin, a hankali. Kuma wal i'radu anha, bijirewa sababin, ba a ce kar ka, an gane, kar ka bi sababi ba, bijirewa sababin shine al i'radu anha, bijirewa sababi wa qasu aibi ne a addininka. An gane, tawaya ne malam, tawaya ne a hankalinka, aibi ne a addininka. Ka fita ka nema duk wani sababi da ake bi na neman komai, ka bi sababin, amma me muka ce? Ka kuma dogara Allah ne mai bayarwa, ba shi ya baka ba, fafutukarka ba ita ta baka ba, amma ka ce ba za ka nema ba, ba wani sababi da za ka yi, kai kana zaune Allah zai kawo ma, tawaya ne ga hankali, ka zama mahaukaci, kuma tawaya ne a addininka. In turidan anha, malam yana ƙara bayani dai, saboda akwai masu irin wannan, suna nan sun bazama jeji, duk sun mutu, su ne sufayen da ba na yanzu ba. An samu duk mun karanta daga cikin sufaye wanda Alhafiz Ibn Hajar ya ce wannan sufanci ne, wannan daƙiƙanci ne. An gane ko? Kawai mutum ya nausa ya tafi jeji, ya ce ya tafi shi sufanci, ya dogara da Allah. Ka taɓa jin annabi ya yi ka? Ka taɓa jin wani sahabi ya yi? An gane, a cikin ainihin wato Fathul Bari akwai wani hadisi da ya kawo, na manta hadisin, a nan yayi wannan bayanin, ya ce babu shi, babu inda aka ce ka tafi jeji ba guzuri. Shine inda dalilin wannan, shine dalilin da shaidan duk ya batar da su. Da sun tafi da guzuri na abinci, da shaidan bai batar da su ba. Na fata an gane. Amma wai sai suka ce su sun dogara da Allah, a jejin nan Allah zai ba su abinci, ya ki ba su, shaidan ya zo ya batar da su, duk suka mutu mushrikai malam. An gane, saboda haka bi tsarin da Allah ya ce. Za ka yi tafiya, tafi da guzuri mai kyau wanda ka tabbatar zai ishe ka. A raƙumi ne ka hau, an gane, kai tafiya jeji za ka tafi, tafi da guzuri, tafi da makami, tafi da duk abin da ka san zai kare ka. An gane da kyau ko? Kuma ka dogara da Allah ne mai karewa, shikenan malam. Amma ka tafi siƙan zalla, mun karanta a tarihin sufaye da dama, shaidan ya samu dama a nan ya halaka su. Sai yasa ya ƙara jawabi a nan, ya ce in turidan anha, mutuƙar ka bijire wa sababi, qadahatan naqala, malam ka soki abin da aka sauka a cikin Alƙur'ani da sunna, shine qadahatan naqala, ai qadahata ma ja'a fil kitabu was sunna, ka sokar min tarki asbabi, na barin sababi, domin Qur'ani da sunna duk sun yi umarnin cewa qayyid wa tawakkal. Kaji hadisi ma ko can duk Allah ya faɗa, ya ce wa huzzi ilayki, ce bijizi'in nakhlati, an gane, tusaqit alayki rudaban janiyan. Malamai suka ce sababi ne da kuma dogaro da Allah. Ya ce kawai a'a, dogaro da Allah, zan baki abinci, kawai sai ta ga mai bishiya an girgiza ta, dabino yana ta zuba. Naƙuda fa take, ba ta da lafiya ba, amma ka ce sai ta kama dabinon, sababi ne mala, sai ta girgiza shi, tana girgizawa ko sai dabino sha ya rinka zuba. Da Allah ba shi da iko ya zubo mata da dabinon ba tare da ta girgiza ba? Yana da iko. Suka ce me yasa ka ce wa huzzi, girgizawa sababi ne, Sababi ne yadda ta girgiza, tana girgiza ya ga dabino shar ya zubo mata. Allah annabi ya ce qayyid wa tawakkal, daure dabba ka sannan sai ka dogara da Allah, ba ka bar ta saka ka ba. Na dogara da Allah kuskure ne. Ka fara sababi, ka fara neman sababi. Idan ka bar sababi, ina fata an gane, to ka soki abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunna. Kai la ta turki asbaba. Sai ya ƙara ma da baiti na ƙarshe, kar ka yadda ka bar sababi, talqa fadla, in Allah yadda za ka gama da arziki. In dai za ka nemi sababi na arziki za ka samu. Ka zage dantsanka, duk wata hanya da ka san ake samun alherin Allah, arziki na Allah, neme shi, tashi ka yi ba fitaka, ka dogara da Allah ne mai bayarwa, ba fafutukanka ba, ba kuma sababin ba. A ga yan hada sai yasa farko ya fara ce ma anna tawakkulaka la yunafil iktisaba. Dan Allah ana gane karatun. Wa ma asaba al abda, kai duk abin da ya samu bawa, la yukhti'uhu, haka hadisin ya ce ko? An gane da kyau ko zai ja min hadisin?
واعلم أن ما أصابك.
Eh, me kace?
واعلم.
Wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'uka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. To wannan baitin ne zai markade mana shi, hadisin can ne ya kawo shi ya markade mana shi a nan. Ma asabal abda, ka sani duk abin da ya samu bawa, da man la yukhti'uhu, da man Allah ya rubuta ba zai kuskure ma ba. Ma lam yusibuhu, abin da duk bawa bai samu ba, to lam yakun yata'uhu, da man ba zai same shi ba. A ga ainihin hadisin nan ya markaɗe mana nan. Dan Allah ana ganewa, ka san wannan malam, duk abin da kaga ya same ka na alkhairi ko na sharri, to ba zai kuskure ba wallahi. Wallahi da man can bai ne zai kuskure ma ba, sai ya same ka. Abin da kuma baka samu ba, kwantar da hankalin ka malam. Kaga nan wajen zaka samu nutsuwa. Shi yasa zai gaya ma samara, an gane fa'idar yadda da kaddara Allah malam tana taimakawa bawa. Tension zai ragu, hawan jini duk zai tafi malam, da damuwa da shauransu duk zai tafi. Kar ka zafafa wa kanka, duk abin da kaga ya same ka na bala'i daga Allah ne malam. Daman can kuma Allah bai ne zai kuskure ma ba. Duk abin da ya same ka na alheri wallahi daga Allah ne. Saboda haka ba neman ka ba ne, an ce dai ka nema ne, an gane, sai ya kuskure baka samu ba, sai kuma ka samu, to ka yadda daga Allah ne. Sai ya kuskure ma, ka yadda daga Allah ne. Wa ma qad he ƙara jaddada ƙarfafawa, wannan baitin ƙara jaddada ƙarfafawa ne akan wancan batu. Wa ma qadal ilahu la mahala yakunu waqi'an fala ihala. Mala da abin da Allah ya hukunta dole ne sai ya faru. Da abin da Allah ya hukunta dole ne. Kuma ku dinga kiyaye wannan tauhidi malam, za ku zauna lafiya. Wa ma qadal ilahu, da abin da Allah ya rubuta ya hukunta, la mahala, dole ne wallahi sai ya tabbata. Ay yakunu waqi'an, dole sai ya faru. Fala ihala, ba kauce kauce kaji, ba canji, ba kauce kauce, ba canji, dole ne sai ya faru. Wannan zaka samu zaman lafiya ko ba zaka samu ba? Wallahi zaka samu. A kwantar da hankalinka, kai dai ka tashi ka nema, ka nema, ka nema, ya ka rasa, Allah bai nufa ba ne kawai mala, canza kuma wata hanyar. Na fata har ka ce a na daina nema, canza wata hanyar. An gane, ƙara fafutukan neman, ka nema haka ka sai ka samu, to Allah ne dama. An gane, ya ka ƙara nema baka samu ba, ƙara canja wata hanyar. Wa hatajja bil qadari fil masaibi la fil mukhalafati wal ma'aibi. Kaji inda wasu kadarawa, yan kadarawa da mutazilawa suka bata, sai yasa ya kawo ma wannan baitin ma. Wa hatajja, ka kafa hujja da kaddara, fil masaibi, idan masifa ta faru, fi halin nuzulil masaibi, duk yayin da masifa ta faru ka ce kaddara ce, Allah ne kaddara za ta sauka. Ana kafa hujja da ita. Duk wani bala'i yanzu kaga duk bala'in da muke fama da shi a Najeriya na tsiya da talauci ɗin nan, ina fata an gane, da kidnapping da menene, dan duk bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Kaddara Allah ce, Allah ne ya kaddara. Wallahi da bai kaddara ba za su faru ba. Sai dai mu ci gaba da neman sababin yayewa, ya halatta. An gane, mai ta addu'a, an gane, mu bi hanyoyi, wataƙila akwai dalilin da Allah ya sa ya jarrabe mu da shi. Mu mun gano sababin, mu ma mun nisanta da Allah. An gane, eh, mu mun gano sababin, mu a fahimtar mu akwai mu ma nisantar mu daga Allah. An gane, akwai sabawa Allah, dan Allah madaukakin sarki haka ya ce. An gane, in mun karanto a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi, an gane, matuƙar kuka jangwale Allah, shi ma zai jangwale ku. Matuƙar kuka ki biyayya ga Allah tsantsa, shi ma zai jarrabe ku. An gane, to he mu bi sababin yanzu sai mu daina. Muna daina ya ga an daina. Da Allah ana gane, muna koma zuwa ga Allah muka tuba, shikenan. An kiyaye da kyau ko? Amma ba a kafa hujja da kaddara fil mukhalafati, wajen sabawa Allah.
Mu'tazilanci ne, ƙadariyanci ne. Wal ma'ayibi, ba a kafa hujja da ƙaddara wajen saban Allah. Yayin da ka saba kuma ba za ka ce ƙaddara ba ce, haka mu'tazila suka ce. Yayin da ka saba wa Allah baka samu dama ba, baka Allah bai nufe ka ba, ko kaddara Allah bata nufe ka din ba, tunda ba mun ce kaddara ba ce, kuma ai akwai kauniya akwai shar'iyya. To kauniya ita ce ta bala'i, shar'iyya ita ce ta wannan sabo, an gane, dabin Allah. Kaddara ce amma shar'iyya, waccan kuma kaddara ce kauniya. Dan Allah kuna ganewa? Idan ka saba wa Allah aka ce wani me yasa ka saba wa Allah, ka ce to haka Allah kaddara, wannan haramun ne, wannan ka koma kungiyanci, Allah bai kaddara ma ba wallahi. Ina fata an gane. Eh, kai ka nufi kayanka, kai ka je ka saba Allah akai. Da sabo da sabawa Allah a nan ba a kafa kaddara. Shine abin da mu'tazilawa duk abin da mutum ya aikata na sabo su ce daga Allah ne, in yi na alheri daga, in yi na alheri, in yi na alheri su ce daga Allah ne, in yi na sabo su ce daga kansa. Ina fata an gane, su ce kaddara mu akai. To kaji asalin inda aka samu jabariyanci, yan jabariyawa, yan kadarawa suka shigo. To a nan za ka yi kafa kaddara, za ka yi kafa hujja da kaddara idan bala'i ne. Ai kuna gane bambancin, an gane ko? Rashin lafiya, masifa, talauci ya dame ka, menene, Allah ne kaddara. Amma idan ka saba Allah ba za ka ce kaddara ba. An gane da kyau ko? Allah ya hane ka, ya ce kai, kar kai, kai sako malam zunubi ka, an gane, ka aikata fata fata zai ma, an gane, sa ka zai a wutar jahannama. Dan ba aka hujja da kaddara. La yunsabu sharru ila Allah la ahad illa li khalqihi lahu fala nakat. Anan wajen ba a raba sharri zuwa ga Allah a ce ai Allah mai sharri ne, a ba a yi. Sai dai me? Illa li khalqihi, sai dai a raba shi akan Allah ne ya halicci sharri, amma Allah baya sharri. An gane, shi Ubangiji duk shi Allah da tausayi da hikimarsa ne ma ya halicci sharrin, amma Allah a karan kansa shi ba shi da sharri ba, kuma baya yin sharri, amma kuma ya halicci sharri don hikima. Ai kuna gane bambancin abin. Sai yasa ya ce illa li khalqihi lahu, sai dai in zaka raba shi akan cewa Allah ne ya halicci sharri, fala nakat, wannan babu laifi, wannan babu cutarwa, ba zai cutar da imaninka ba. Kuna gane bambancin abin? In ka ce Allah ne ya halicci sharri, ka yi daidai, domin kuwa a nan wajen ka ba wa me? Ka ba wa kadarawa da mutazilawa raddi da suka ce wai Allah bai halicci sharri ba, alheri kada ya halatta. Kaga sun tauye wajen kaddararsa. Shi kuma Allah yana cewa, an gane, ala kulli shay'in ya ce qadirun, wallahu ala kulli shay'in qadirun. An gane, wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah ya ce shi ya halicce ku, ya halicci duk abin da kuke aikatawa, duk abin da muka aikata na alkhairi na sharri shi ya aikata. Khalqu af'alil ibadi kenan. Shine dalilin da Imam Bukhari ya ba Mu'tazilawa raddi, yayi littafi mai suna Khalqu Af'alil Ibadi. Ina fata an gane, duk aikin bayi Allah ne ya halicce su. In ba kuma ta ba, duk karatun nan mun ta taya a farko a janibin kaddara nan. In ka ce Allah alheri kaɗai ya halitta, an gane, bai halicci sharri ba, ka jingina tawaya ga Allah, ka nuna Allah ba shi da iko akan komai. An gane, kuma ka shiga ƙungiyar Mu'tazilawa, in ka mutu wuta za ka shiga. Ka yarda babu wani abu da ya fi ƙarfin Allah, komai da Allah kaga ke gani halitta ce ta Allah, sai dai akwai hikima. Ai mun ɗan kaya ma hikimomin da Allah ya halicci musulmi da kafirai, ko ai ya ɗan faɗa a can. Daga cikin hikima tausayinsa ne da hikimarsa da rahamarsa. Ba dan halittar kafirai ba da ba yaƙi ba, ko ba haka ba ne? Ba dan halittar kafirai ba da ainihin sunansa na tausayi da bai bayyana ba. An gane, inda nan za a tausayawa, nan kuma sunansa na muntaƙim da bai bayyana ba. Nan ya ce shi sunansa Ghafurur Rahimu, kuma shine almuntaqimu, ya yi rahama ga wanda ya bi shi, ko ba haka ba ne? Ya yi fata-fata, ya yi buju-buju da wanda ya saba masa da wanda yake kafiri. Shine kaji hikimomin irin waɗannan abubuwa da yi. Dan Allah ana ganewa, dan haka shi ya halicci alheri, shi ya halicci sharri. Amma an tashi ba a rabawa Allah sharri a karan kansa, shine ilan zata ce Allah mai sharri ne, ba a yi, kar faɗa ka kafurta. Sai dai ka ce Allah ne ya halicci sharri da kuma hikima, shikenan. In dai li halqihi ne, illa li halqihi lahu, sai dai ka raba sharrin zuwa ga Allah, amma kasancewar Allah ne ya halicci sharri, amma Allah ba mai sharri ba ne. Allah shi mai jin kai ne, mai tausayi ne, mai kaza ne. An gane da kyau, an gane da kyau ko? Fala nakat, in ka raba shi akan halitta, ka ce Allah ne ya halicci sharri, fala nakat malam, babu laifi a nan. Ya gama ma da karatun malam. Sai samaratul imani bil qadari, sai fa'ida. Me fa'idar yin imani da Allah ne wai? Duk abin da aka ce kai imani da shi akwai fa'ida.
An ce mi imani da kaddara. To daga cikin fa'ida kai a matsayinka na mumini na yin imani da kaddara, an ya tami da alƙalbu alaman lahu man zaka, an gane, za ta taimaka ma duk wanda ya imani da Allah, duk wanda ya imani da kaddara, to zai taimaka wa zuciyarsa ta dogara akan falalar Allah. Zuciyarsa za ta dogara akan Allah ne mai yi, Allah ne mai falala. Dan Allah yana ganewa, to ka ga ba kai ba bakin ciki, saboda daman kai ka dogara da Allah. To dogaranka da Allah, yadda da kaddara Allah, malam, za ta taimaka wa zuciyarka ta dogara akan Allah shine mai falala. Na ɗaya kenan. Daga cikin falalar imani da Allah, kazar rida bil murri, falala kice daga cikin samara fa'idar, an gane, yadda da kaddara Allah. Malam, kaddara Allah za ta taimaka ma zuciyarka ta yadda da duk wani abu da ya same ka na ɓaci, duk wani abu da ya same ka na muni, za ka yadda da shi, saboda ka yadda Allah ne ya halicce wannan abu, Allah ne ya nufa. Ina fata an gane, da bai nufa ba da wannan kaddarar ta mummunan abu da bai same ka ba. Talauci ka shiga, rashin lafiya, koma menene, shine bil murri, abin da yake mai ɗaci a rayuwa, ai abin da yake mummuna a rayuwa, an gane, baka samu ba, Allah ya jarrabe ka da wani ta damuwa kowace iri. Malam, daga cikin fa'idar in har ka yi imani da kaddara, to za ka yarda da wannan abun, za ka je ma garo, za ka ji baka jin ainihin ɗacin nan, da watakila sai dai murna, sai da ganka shar da kai, amma kuma bala'i yana damun ka. Allah ya jarrabe ka da kaza da kaza da kaza, amma ba wanda zai iya ganewa me dalili, yardarka da kaddara Allah. Wa hatisabu, sannan daga cikin falala, an gane, na yadda da kaddara Allah, na imani da kaddara Allah, malam, za ka rinka neman lada a wajen Allah na wannan jarrabar da Allah ya ma bisabarin, ta hanyar godiya, ta hanyar haƙuri kai, bisabari, ta hanyar haƙuri. Allah jarrabe ka da bala'i, to daga cikin falalar yadda da kaddara Allah, sai maganka kana neman lada a wajen Allah ta hanyar haƙuri. Sai ka jure, in ka jure kai haƙurin nan akan wannan bala'in da Allah ya jarrabe ka, kuma kana neman lada, ka yi wannan haƙurin ne dan Allah ya baka lada, malam, falala ce. Wannan yana nuna alamar ka yarda da ƙaddara Allah. Sannan wa shukuri, falala ta ƙarshe, idza tusabu kenan, idza tusabu, an gane, bi sharri, to za ka yi haƙuri. Wa idza tusabu bi sarra'i, yayin kuma da Allah ya jarrabe ka, ya baka abun farin ciki, ya arzurta ka, an gane, ya kwararo ma abun farin ciki, abun murna, to yana daga alama ka san Allah ne mai yi, yana daga alamar imani da ƙaddararka, to za mu ga kana shukuru, ibadar godiya ga Allah. Kaji duk daga cikin hikimomin da Allah ke ne yake jarraba da bala'i, dan ka me? Dan ka aiwatar da waccan ibada ta haƙuri. Duk daga cikin hikimar da Allah yake jarraba ka kuma da me? Ya arzurta ka da abun farin ciki. Yau da safe kana tashi, ka tashi da arziki mai kyau, ka tashi da abun farin ciki. Daga cikin hikimar, so yake yau ka hau maqamu shukuri, ka gode mara da Allah, ana ganewa. Yau kuma da ka tashi, sai ka tashi da babban bala'i, da babbar masiba. Me za ka yi? Juriya da haƙuri. Daga cikin hikimar kenan, malam, da sai ka hau maqamu sabari. Ibada ce muhimmiya ta zuciya, an gane ko? To duk shine hikimomin da Allah yake jarraba ka daban-daban. Ba zai jarrabe ka da abu ɗaya ba. Yau ya jarrabe ka da farin ciki don ka gode masa, yau ya jarrabe ka da bakin ciki, an gane, don ka me? Don ka jure, ka yi haƙuri. Ibadu ne da ake son ka yi su, shi yasa Allah baya ƙyale ka matsayi da. To ka ji ƙarshen bayani akan kaddara, domin wannan shine bayani na ƙarshe akan kaddara. Bari mu dan karanta sharhin ko na gaba shi da yawa, haka ne ko? Wale ya ce wala ta'laman, kai sani, anna tawakkuluka ala Allah ta'ala, dogaranka ga Allah madaukakin sarki, la yunafil iktisaba, baya kore nema, malam, baya kore nema. Summa tawakkulu, sannan ai al-i'timadu, dogaro, alal asbabi, akan sababai, shirkun bi tauhidika lil wahabi, shirka ne ga kadaitawarka ga Ubangiji mai baiwa mai kyauta, subhanahu, tsarkakken sarki. Wa ihdaruka al asbaba, ai gashi nan, ai tarkuka, barinka ga sababi, aidan naqasun fil aqali, tawaya ne a hankali, domin li'anna al aqal al kamila, domin cikakken hankali to zai sa ka kai riko da asbabi, ay yaqtadi at-tamassuka biha. In dai hankalin mutum cikakke ne, to za ka ga malam ya fita yana nema. Wannan alama yana da hankali. Amma ga wanda baya nema, shi bai da sai dai ci ma zauni ya zauna an magana ya dogara da Allah, ya dogara da wani, wannan alama ce na rashin hankali, wannan alama ce na hankalinsa bai cika ba. Sannan wal iradu anha, bijirewa sababai, Shine anil asbabi wa qason, shi ma tawaya ne malam. Ai aibun wa naqasun, ga can ya fassara ma, ya ce aibi ne da tawaya a hankalinka da addininka. In turidan anha qadatan naqala, ai ma nuqila, idan ka bijire wa sababi to ka aibata abin da ya zo, abin da aka ciro fil kitabi was sunna, a cikin Alqur'ani da sunna, min al'amri bil iktisabi. Alqur'ani da sunna sun yi umarni da a fita a nema, wal akhadh bil asbabi, sun yi umarni da ayi riko da sababi. To kai kuma ya kai sai ka bijire a nan wajen, ka soki Alqur'ani. Baka yadda kenan da Alqur'ani ba, baka yadda da sunna ba. Duk wanda kaga baya nema, bai riki sababi ba, alama ce ta bai da abin da ya zo a cikin Alqur'ani. Dan Allah ne ya ce ka tashi ka nema. Hadisan Annabi da dama sun ce ka tashi ka nema malam. Eh, wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, talauci ya dame ni. Annabi ya ce, me ka mallaka yanzu? Ce ba abin da na mallaka in banda ko bargona ne, ya ce ko kwaninsa ne da bargonsa. Annabi ya ce, je ka ɗauko. Ya je ɗauko, ya ce, da Allah zai sai waɗannan abubuwa? Wani ya ce, na siye su dirhami 2. Aka ba shi, aka karɓi dirhami 2. An gani? Annabi ya ce, tafi ka je ka so gatari da me da igiya. Ya ce, kan ƙara ganin ka nan sai bayan kwana 10. Gatari da igiya, me kenan? Ya shiga jeji ya rinka yo ice. Ya shiga jeji ko yana yo ice, an gane, yana zuwa cikin Madina yana siyarwa. Malam, bayan kwana 10 ya gashi da dinari wajen 30. 30 fa. Annabi ya ce, to kaga wannan dinari bin ya ishe ka je ka sayi suturan nan, bargon nan da muka sayar, da kwanukan nan, da ma ai fa wani abun fantama, wannan ya ishe ka dukkan rayu ka fantama. Da Allah ba sababi ya koya ma ba? Ka ringa kuka malam, duk gashi nan sana'o'i ƙanana ƙanana, wai duk ba za mu yi ba. Mu sai luxury rayuwa, ko ba haka ba ne? Sai kana da jari mai ƙarfi, ɗan ƙanƙanin nan ka fara, sai Allah ya duk ba gashi nan muna ganin su ba kan titi malam. Eh, wani yana nan malam akan titin nan yake sai da me? Tattasai da me yake sayarwa? Eh, tattasai da me? Da tumatir ko da shauransu. An gane? A kusa da wajen aka ce za a sayar da wani gida miliyan 10 ya siya. Wallahi miliyan 10. Da Allah zaka tunanin yana da wannan kuɗin? Me sai da tattasai da tumatir? Wallahi haka aka yi. Wannan ƙaziya ce waƙi iya mala. Kawai aka ce an ɗaga gidan malam miliyan 10 ya ji ana magana fa, ba a yi ba ta yi ba, saboda an san ba zai iya siya ba. Jiya ana magana, sai ya ce da Allah to zai siya kawai, shi kenan malam sai gashi. Da Allah ku daina raina sana'o'i daidai gwargwado, ku rinƙa iya ku bayin Allah, sai ga Allah ya sa ma albarka. Amma cewa ba la tatrukil asbaba, ga ne ce kar ka yadda ka bar sababi, talqa fadla, sai ka game da arzikin Ubangiji. Ga hina sai ya ce rizqan rabbika subhanahu. Idan ka yadda da sababi, ka bi sababin, sai ka game da arziki malam. Wa ma asaba al-abd, da abin da kaga ya samu bawa, min alkhair wa sharri, na alkhairi da sharri, la yukhti'uhu, ay la yumkin an yukhti'uhu, an ba zai taba yiwa ba ya kuskure, an yukhti'uhu, ba zai taba yiwa ya kuskure ma ba, inda kaga ya same ka shikenan kawai. Wa ma lam yusibuhu, abin da bai same shi ba, lam yakun yata'uhu, ay yusibuhu wa yaqau alaihi, ba zai yi ya same shi ba, ba zai yi ya faru gare shi ba. Fama qada ilahu, abin da Ubangiji mai girma da buwaya ya hukunta, to la mahalata, ai la budda minhu, dole ne sai abin nan ya faru, ai yakunu waqi'an, dole sai abin nan ya faru. Dan haka fala ihala, ai babu canji, an gane, babu kaucewa, shine la tahwila minhu ila ghairihi. Wallahi ba za a canza wannan abin zuwa waninsa ba, wala taghayyira, wallahi babu canji inda Allah ya rubuta shi. Wa hatajja, ya ce fi'lu amrin, fi'li ne na umarni, min al-ihtijajin, da kafa hujja ne. Wa hatajja, umarta ka yayi malam ka kafa hujja bil qadari, da qaddara, an gane, fil masaibi, fi halin nuzulil masaibi alayka, yayin da Allah ya saukar da masifa a gare ka, hatta ya sahula alayka sabaru, sai kaga haƙuri yayi me, sai kaga haƙuri ya sauƙi gare ka. Idan ka yadda ka kaddara cewa bala'in nan da ya sauka da kaddara Allah ne, don Allah yadda haƙuri zai ma sauƙi, zaka samu saukin haƙuri. Amma in baka yadda daga Allah ba ne, zaka sha wahala, zaka dafa fita ga malam, zai ta shan wahala. La fil mukhalafati, ay la tahtajja, kar ka yadda ka kafa hujja bil qadarin, da kaddara, fi mukhalafati amri Allah ta'ala, wajen saba umarnin Allah ba a kafa hujja da kaddara a nan. Ka saba Allah ka ce a'a, ai kaddara ce ta Allah, ba a yi. Wal ma'ayibi, da sabo ba a kafa hujja.
Ka aikata sabo ka ce Allah ne ya kaddara. Ya'ani yana nufi annahu la yajuzu li ahadin, baya halatta ga wani mutum an ya tajja bil qadari, ya kaba hujja da kaddara, fi wuqu'il ma'asi minhu, yayin da ya aikata sabo daga gare shi. Li'anna zalika, domin hakan, yu'addi, yana bayuwa, ila al-i'rad an at-tawbati wal istighfari. Zaka bijirewa tuba ne, ba zai taba tuba ba, ba zai taba istighfari ba, saboda ya ce ai daga Allah ne. Tunda ya ce kaddara ce, Allah ne ya kaddara, dan Allah zai tuba? A'a, ka kaddara daga kanka ne, shine ma'ana ka kaddara daman kai ka ainihin daman ya ce fala hama fujuraha wa taqwaha, kai ka je ka aikata, wannan zai taimaka ma wajen me? Wajen ka tubar wa Allah. Amma duk wanda yake aikata sabo ya ce Allah ne ya kaddara min, da wahala kaga ya tuba. Shi yasa ba a yi. Balil wajibu, abin da yake wajibi a kanka, an yubadara, mutum ya garaje, bin ruju'i ila Allah, yayin da duk ya saba Allah ya gaggawa ya koma zuwa ga Allah ya bar saban. La yunsabu sharru ila Allah al-ahad, ba a raba sharri zuwa Allah madaukakin sarki, saboda mai litamami rahmatihi wa hikimatihi, saboda shi mai cikakken tausayi ne, mai cikakken ainihin hikima ne. Illa li khalqihi subhanahu lahu li zalika sharri, sai dai a raba a ce Allah ne ya halicci wannan sharrin, to fala nakad, idan ka ce Allah ne ya halicci sharrin, wannan babu laifi. Fi nisbati sharri ilaihi ta'ala, babu laifi idan ka raba sharri zuwa ga Allah, min haythu khalquhu, dangane da shi ya halitta, khalquhu lahu. Idan ka ce Allah ne ya halicci sharri yayi, amma kar ka ce Allah mai sharri ne. An gane? A sai dai ka ce Allah ne ya halicci sharri, Allah ba yi da sharri. Li'annahu khaliqun, li'annahu la khaliqa siwahu, babu wani mai halittar komai da ka sani in ba Allah ba. Allah yana cewa wallahu khalaqakum wama ta'maluna, Allah ne ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa Allah ne ya halitta. Wa samaratul imani bil qadari, ya ce kaga fa'idar imani da kaddara, an ya'tamida al qalbu ala man lahu mannu, ai an ya'tamida, mutum ya dogara, zuciya ta dogara, alallahi ta'ala, akan Allah madaukakin sarki, allazi manna bi fadlihi ala ibadihi, wanda shi yake yin baiwa akan bayi. Wannan zai taimaka ma in dai ka yarda da kaddara Allah, to zaka dogara da Allah, shine fa mai yin baiwa akan bayi. Dan haka kai ma zaka nemi baiwan nan a wajen Allah. Kaza haka na min samaratil imani bil qadari, yana daga fa'idar imani da kaddara, ar-rida, ai an yarda al-abdu, bawa zai yadda, bil murri bil qada'il makruhi, shine bil murri, da kaddara mummuna. Duk kaddarar da Allah ya kaddara mutum mummuna, daga fa'idar yadda da Allah, kaddara da Allah, to zai taimaka ka ji zuciyarka ka amince, ka sami yarda, ka samu karbuwa, ba za ka yi fushi ba, ka yarda Allah ne kaddara ma wannan kaddarar. Wa tisabul ajri, sannan daga cikin fa'ida na imani da kaddara Allah, mutum zai rinka neman lada bi sabarin, ta hanyar yin haƙuri akan wannan bala'in da Allah ya jarrabar, alal bala'i, akan wannan bala'in. Wa bi shukri, zai rinka neman godiya ga Allah, ala sarra'i, akan me? Akan farin ciki, akan wani abu na farin ciki. Idza tusabu, ai idza asaba kullum minhuma, za idan mutum ɗaya daga cikin uku biyun nan ya samar, duk abin da ya samar, bala'i ne ya samar, zai yi haƙuri. An gane? A falala ce ta Allah ta samar, zai gode wa Allah. Wannan duk yana daga cikin falala ta me? Ta imani da kaddara, yadda da kaddara. To Allah ya sa mana albarka. Na ganin sai mu tsaya nan, sai mu tashi alfasal salisu fi bayani nawaqid al-iman wa nawaqisihi. Malam ya tawo ƙarshen littafi. Eh, littafi ya tawo ƙarshe in Allah ya yarda. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allah, marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka ƙara mana ainihin ingancin lafiya. Allah ka yaye mana duk damuwar mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Allahumma antal barur rahim. Allahumma antal barur rahim. Allahumma antal barur rahim. Allahumma anta qaribun mujibun. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma anta ghafurun rahimun. Allahumma anta ghafurun shakurun. Allahumma anta rahimun wadudun. Allahumma anta ganiyyun karimun. Allahumma anta ganiyyun halimun. Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma. Allahumma istaghnayta anna wa anta ghaniyyun karimun wa anta ghaniyyun 'anil alamin. Allahumma anta ghaniyyun 'anil alamin. Allahumma anta karimun hayyun istahayta min abdika idza rafa ilayka yadayhi أن تردهما صفرا، أن تردهما صفرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اجعل رحمتك وبركاتك علينا وعلى أهل بيوتنا إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Amin da rahama. Amin. Tare da kai, tare da kai.